Amma mace bai kamata ba, bai halarta ba ce suna ja in ja da ainihin abokin zamanta. Me na rigima? Kin zo cin arziki, ta zo cin arziki. Ko duba cin arziki kawo su ba? Su ba su kasa na faɗi haka nan ba. Amma yanzu cin arziki ya kawo su. Tun ba ya ta kawo su ne? Ai ba tsiya ce ta kawo su ba, arziki ne. To me na za na ta rigima har a yi zage-zage, har a yi faɗa? Duk inda mata guda biyu suke ba su kwantar na hankalinsu ba, mijin shi ma hankalin shi bai kwanciya. Mana yanzu. Eh, a ina ga maka karatu ne kafin ya zo kanka. Waya ta haka ne. Abin da baka san yadda ake. Kafin zo kanka ne gaba da kafin yake. Miji shi ma hankalin shi ba kwance yake ba. Domin ba fitina da ke tada hankalin miji kuma fitinan gidansa. To shi zama kisan mace ta zama to mai kwantarwa da mijinta menene da hankali. Kada ya rigima, kwana nawa za a yi? In kuka cika shi da rigima ma Allah na ya ce to mala'iku ku ɗauke yaban shi. To ka baransa. Duk mu ga ta tsaya kuma. Wai kuma sai wa'ansu sai an mutu kuma sai wai kuma sai a dawo kuma ana neman a shirya. Shi to ina fa wannan shirin kuma. Allah ya sauwaƙe.